A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha mai albarka mai suna Mai Ɓare Ta TV, ma'ana mai ɓara gaskiya. Daga wannan ƙasa tamu ta Najeriya, daga wannan gari namu na Kaduna, daga wannan unguwa tamu ta Tudun Wada mai albarka. To alhamdulillah yan uwa, yau ma za mu zo muku da faɗakarwa da wayar da kai akan abin da ya shafi aƙida gurɓatacciya, aƙidar Wahabiyawa, aƙidan almajiran Ibn Taymiyya. Wannan aƙida aƙida ce kamar yadda mun sha faɗa, Ibn Taymiyya yana ma Allah jiki. Ibn Taymiyya yana danganta, yana siffanta Allah da Allah jiki ne. Aƙidar Ibn Taymiyya wallahi ba aƙida bace ta musulunci. Aƙidar Ibn Taymiyya aƙida ce da ya je ya aro ta a wurin Yahudawa, malamansa Ibn Maimun da Ibn Malika, ya zo ya sanya mana a cikin addinin musulunci. Har Ibn Taymiyya ya koma ga Allah, a cikin zuciyarsa yana itikadi Allah tabaraka wa ta'ala jiki ne. Kuma za mu tabbatar muku da cewa lallai Ibn Taymiyya ya mutu ba a addinin musulunci ba, ba kuma inji ni ba. Ɗaliban Ibn Taymiyya su suka kawo a cikin littattafansu, suka tabbatar da Ibn Taymiyya ya mutu kafiri. Domin duk wanda ya mutu akan irin wannan aƙidan, wallahi tallahi, ko da kun ga yana sallah, kafiri ne. Za ku duba wannan littafi na ɗaya daga cikin almajiran Ibn Taymiyya, Al-Irshadu ila Sahihil Itiqad. Al-Irshadu ila Sahihil Itiqad. Idan ka duba cikin littafin nan, waraddu ala ahli shirki wal ilhad. To kaga ahli shirkin nan, sai wannan malami ya kawo daga cikinsa akwai Ibn Taymiyya. Ibn Taymiyya ya yi mutuwa ce mutuwa irin ta mushrikai. Ibn Taymiyya ya mutu ba imani. Billahi allazi la ilaha illa huwa, kafiri Ibn Taymiyya ya mutu. Ibn Taymiyya ya mutu kafiri. Ibn Taymiyya kafiri, domin ya mutu aqidar sa Allah ya mai da Allah tamkar gunki. Dan da farko idan kun duba cikin littafin Ibn Taymiyya As-Sifatu, kamun As-Sifatu ma mu duba Majmu'ul Fatawa. Majmu'ul Fatawa shine littafi na Ibn Taymiyya wanda ya fi kowane littafi girma a cikin littafin Ibn Taymiyya. Idan kuka duba Majmu'ul Fatawa, mujalladi na 12, shafi na 166 daidai, idan mun zo inda yake magana akan sifatul lahi wa asma'ihi, siffofin Allah da sunayen Allah, za mu ga inda Ibn Taymiyya yake magana akan nuzulin Rabb. To a lokacin da Ibn Taymiyya ya zo yana magana akan sakkowan Ubangiji a ƙarƙashin hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa yanzulu rabbuna ila sama'id duniya, Allah yana sakkowa zuwa saman duniya bisulsil akiri min al-laili, a sulusi a ɗaya daga cikin ukun ƙarshe na dare. To Ibn Taymiyyah al-Harrani yana masallacin Juma'a, yana jagoran al'umma, yana cikin huɗuba. An ka duba Majmu'atul Fatawa ko Majmu'ul Fatawa, za ga inda Ibn Taymiyyah ya nuna irin tafiyar Allah, ya mai da Allah jiki. Ibn Taymiyyah ya mutu kafiri, kafiri Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah kafiri ya mutu, ba musulmi ba ne. Tabbas, ba inji ni ba. Usaimin ne tabbatar da cewa Ibn Taymiyyah ya mutu kafiri. Domin mai aƙida irin wannan da kanshi Usaimin ya kawo maganan Khuzai, ya ce wannan mutumin duk wanda ya mutu da irin wannan aƙidan kafa kar kafara kafiri ne. Kuma za mu karanta muku Ibn Taymiyyah ya mutu kafiri. Ibn Taymiyyah yana kan mimbari yana sallah, yana huɗuba kai, sai yake nuna ma almajiransa irin tafiyar Allah. Me hukuncin wanda ya tafiyar Allah bai ma Allah jiki ba? In mun ce Ibn Taymiyyah mujassimun, bai ma Allah jiki ne, ku zo kuna musu. To da mu zan nuna muku wurare guda biyu, duka kuma a cikin littattafansu. Na farko a cikin Majmu'ul Fatawa, kamar yadda nake gaya muku yanzu, Ibn Taymiyyah ya ma Allah jiki. Na biyu kuma a cikin wannan littafin gashi, Isbatul Haddi Lillah, zan nuna muku inda Ibn Taymiyyah ya ma Allah jiki, ya tabbatar da Allah jiki ne. Kamar yadda kuka sa kuɗi lallai ilalla kuka ce duk wanda ya kawo muku inda Ibn Taymiyyah ya ce Allah jiki ne, ko ya nuna ko ya tabbatar da Allah jiki ne, za ku biya shi kuɗi. To gashi ni na kawo, amma da yake munafukai ne ko Wahabiyawa, su Ahmad Zinatul Fata, su Alkanawi, su Idris ɗan tashan Bauchi, su Triumph, su Bashir Argungu, su Musa Asadus Sunnah, su gasu nan dai wayannan kawarijawan na su Baffa Hotoro na saman network. To gani ni Mustapha Abdullahi Mai Ɓare Ta, gashi na zo ina ɓara gaskiya, kuma ina faɗa muku inda malaminku Ibn Taymiyyah ya ma Allah jiki. Ibn Taymiyyah sai yake faɗa, yake cewa inna Allaha yanzu rabbuna ila sama'i duniya. Ubangijinmu yana sakkowa zuwa ƙasan duniya.
Ubangijinmu yana saukowa zuwa ƙasan duniya, summa daraja darajatan darajatan. Sai Ibn Taymiyyah sai ya ɗan yi taku haka, taku ɗaya, sai ya ce wannan ita ce irin tafiyar Allah. Kaga Ibn Taymiyyah ya ma Allah mai jiki. Fa'arada alayya alimun malikiyun faqiyun faqihun faqala kazzabta ya Ibn Taymiyyah, ta'ala Allahu an zalika. Fa'arada alaihi, sai wani malami, malamin fiqihu, sai ya bijiro wa Ibn Taymiyyah. Malami ne malikiyun, dan malikiya, faqihun, malamin fiqihu, sai ya ce kazzabta ya Ibn Taymiyyah, kai ƙarya ya kai dan Taymiyyah, ta'ala Allahu an zalika, Allah ya girmama a ce ga irin tafiyar Allah, Allah ya girmama akan haka. Fa amara talamizu fa darabuhu bin ni'al. Ibn Taymiyyah ya ba ɗalibansa umarni suka daki wannan malami da takalma. Anan Ibn Taymiyyah bai ma Allah jiki ba, bai nuna irin tafiyar Allah ba. To ka duba Majmu'ul Fatawa, zaka ga wannan karatun, zaka ga wannan. To abin da zai ƙara tabbatar maka da cewa lallai suna ma Allah jiki kuma suna cewa Allah yana zaune a al'arshi, to ga wannan littafin. Shi wannan littafin ya kawo malaman da suka yadda Allah jiki ne. Daga cikin malaman akwai Ibn Taymiyyah. Mai wannan littafin ma sun yi tsara da Ibn Taymiyyah, tsaran Ibn Taymiyyah ne. To a cikin malaman da suka yadda cewa Allah jiki ne kuma Allah yana zaune a al'arshi yadda mutum yake zama ɗoɗar, akwai Ibn Taymiyyah. Dan idan mun duba cikin littafin za mu ga inda malamin ya kawo wa'innan malamai su 28 ne, ɗai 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 ɗai, su 28. Su nawa? Su 28. Amma na 20 daidai ko na 21 za ka ga waye wannan? Shine Ibn Taymiyyah. Da malam ya tashi kawowa na 21, sai ya kawo daga cikin mutanen da suka ma Allah jiki. To na 20 daidai ko na 21 za ka samu shine wa? Za ka samu shine Ibn Taymiyyah. Gashi, ku duba da idanunku ku gani. Za ku samu shine Ibn Taymiyyah. Gashi, ku duba ku gani. Na 21 gashi. Daga cikin mutanen da suka yadda Allah yana zaune akan al'arshi kuma Allah jiki ne, akwai Abul Hasan al-Jazari, akwai Alƙadi Abu Ya'ala, akwai Abul Ala al-Hamdani, akwai Abul Qasim at-Taimi, akwai Ibn Zaguni, sannan akwai Addasti, shi mai wannan littafin kenan. Sannan na 21 akwai Shekul Islam Ibn Taymiyyah. Gashi nan ku duba. Na 21 akwai Shekul Islam Ibn Taymiyyah. Sun tabbatar da Allah menene? Jiki ne. To bari ku ji inda Ibn Taymiyyah al-Harrani ya tabbatar ma da Allah yana da jiki kuma Allah zama yake yi akan al'arshi, ba daidaituwa ya ba. Dan ku duba nan abin da aka ce ma isbatu julusir rabbi azza wa jalla. Gashi, isbatu julusin rabbi azza wa jalla, tabbatar da Allah yana zaune ne akan al'arshi, ba wai ya daidaitu ba. To daga cikin malaman da suka yadda a duniya akwai Ibn Taymiyyah. Sai malam ya ce qala Ibn Taymiyyah rahimahullah, Ibn Taymiyyah Allah ya masa rahama ya ce man atlaqahu inna mattabi'a, man atlaqahu, wanda ya faɗa wannan maganan, inna mattabi'a fi zalikal asara, ma'ana ya ce Allah yana zaune akan al'arshi ne ba ya daidaito ba, inna mattabi'a fi zalika al'asara, wannan mutumin ai ya bi asari ne, ya bi hadisan manzon Allah, yana kan daidai. Wala shakka, babu kokonto, anna Allah laysa kamislihi, lalle Allah babu abin da ya kaisa, la fi zatihi wala fi sifatihi wala fi af'alihi, ba cikin zatinsa ba, ba cikin ayyukansa ba, ba cikin siffofinsa ba. Amma duk wanda ya ce Allah yana zaune akan al'arshi, wannan yayi daidai. Gashi Ibnu Taymiyyah mai da Allah jiki. To bari mu ji menene hukuncin wanda ya siffanta Allah da jiki da halitta, me hukuncin shi? Gashi Usaimin. Usaimin shi ya kawo, ce Ibnu Taymiyyah kafiri ne. Usaimin ya kafarta Ibnu Taymiyyah. Gashi, kar ku ji mun ce Ibnu Taymiyyah ya mata kafiri ku ce mun ka, a'a, ɗalibin shi Usaimin, gashi a cikin littafin shi Al-Irshadu ila sahihil itiqad. Gashi abin da Usaimin ya ce ƙarƙashin summastawa alal arshi, da ya zo ya koro bayani, ya koro bayani, ya koro bayani, sai ya ce qalal a'immatu, a'immatu shugabannin addini sun ce, minhum Nu'aimu bin Hammad al-Khuzai, daga cikinsu akwai Nu'aimu bin Hammad al-Khuzai, Shaykhul Bukhari, wanda shi shehun Imam al-Bukhari ne. Imam al-Bukhari mai Sahihul Bukhari ba, mai Sahihul Jami', to wannan shehun sa ne. Kala ya ce man shabbaha Allah bi kalkihi faqad kafara, duk wanda ya siffata Allah da halitta kafiri ne. To kaga gashi Salih bin Fauzan shine ya kafirta Ibn Taymiyyah da maganan Kuzai. Gashi kafiri ne Ibn Taymiyyah, domin Ibn Taymiyyah ya siffanta Allah da halittarsa.
Har ya nuna irin tafiyar shi ta mutum, ya ce haka Allah ke tafiya. To gashi, lallai Ibn Taymiyyah ya mutu akan aqida ta kafirci. Ibn Taymiyyah ya mutu kafiri. Gashi Salih bin Fauzan ya kawo a cikin littafin sa Al-Irshadu ila Sahih al-I'tiqad abin da ya tabbatar mana da Ibn Taymiyyah ya mutu kafiri. Domin me? Ibn Taymiyyah ya siffanta Allah da jiki. Gashi ya ce man qala man shabbaha Allah bi khalqihi faqad kafara. Gashi bari in haska muku, gashi nan inda ne takin ɗin nan. Man shabbaha Allah, duk wanda ya siffanta Allah bi kalkihi da halittarsa, faqad kafara, haƙiƙa ya kafirta. Gashi. To saboda haka ɗaliban Ibn Taymiyyah su suke kafirta Ibn Taymiyyah, ba mu ba. Saboda haka Ibn Taymiyyah ya mutu kafiri da maganganun ɗalibansa. Saboda haka lallai ilalla ya kamata ku Wahabiya ku koma ku yi karatu. Wannan aƙida ta gurɓatacce aƙida ce da Ibn Taymiyyah ya samo ta a wurin Yahudawa ya sa mana cikin addini. Ya kamata ku gyara imaninku. Wajibi da dukkan musulmi tashihu imani. Mai ahalari yana cewa baya halatta ga musulmi face sai ya zama mai tashihu imanihi, ya inganta imaninsa, sama ma'arifatu, sannan ya san ma yasluhu bihi farda ainihi, abin da zai gyara farlan ainihinsa da shi, zai fara inganta imaninsa. Imanin Ibn Taymiyya ma ba mu da tabbas ɗin imanin Ibn Taymiyya. Ibn Taymiyya ya mutu ba da imani ba. Daga ɗan uwanku Muhammad Al-Mujtaba Abdullahi mai bare ta daga nan garin Kaduna. Wassalamu alaikum.